Allah ya isa tsakaninmu da ku ƙasar Faransa, kuma insha Allahu kun tafi kenan matsiyata, maƙaryata, maha'inta. Kuma Amerika ta kuna nan zuwa ƙasar Benin kuma munafukai ne kuma. Saƙo zuwa ga shugaban ƙasar ku Patrice Talon. Duk dai a saƙon wani matashi daga jamhuriyar Nijar kamar yadda za ku ji. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakken saƙon wannan bawan Allah daga jamhuriyar Nijar cikin fushi da fusata ya kuma tona asirin ƙasar Faransa, Benin da kuma Amerika. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya ƙara tona asirin munafukai da azzalumai da maƙiya jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon wanga shiri na barkanmu da saduwa a wagga rana ta yau, da fatan kun kowa ina lafiya. To madalla, ina muku kowa fatan alheri. Jama'a, ga labarai. Kun san na yi kwana biyu ban hauda ba. Kenan zani duk kwaso labaran da ta aka gai da wanda suka faru yau, sai in kawo, sai in fassara muku dalla dalla ta yadda aka yi, kuma mutane su gane da abin yake ciki. Na farko za mu tattauna bisa kan tayyar nasaru, na biyu bisa kan sanarwar da na Loni ta yi, Assembly kin Loni ta yi bisa ga ƙasarmu, na uku kuma da President kin Togo na Benin kai Patrice Talon, shi ma abin da ya ce. Ba tare da ɓata lokaci dai za mu fara. Kullum dai ina ga muku kuma ce ku yi abu ne, ku yi partage, kuma da ƙarshe ku yi aime. To madalla. Jama'a, ga labarai sun tafi, wallahi sun tayi munafukai yau ne darne jurkin su tun dama Baba Cani ya ga musu, ya ba su ultimatum kamar kar su wuce le vande cikin waga kasan mu. To yau sun tattara ina su ina su armée français sun tayi can su i'ida inda za su taya dai su taya, mu dai sun bar mana kasan mu. Yau aka gudo su, ga su sun kwashe kayan su ranka takab, tunda aka ce 91 suka yi saura soldat. To yau sun tattara 91 kin nan sun tayi. Yanzu da suka tayi, ambassadeur na ƙasar Faransa wanda yake nan, wanda ya fita asuba ya bar gari, wanda da ce wai shi ba ya barin wanga ƙasa tamu, wanda ya kwashi kayan shi ƙasar Faransa, ya yi communique. Cikin communique ya ce yanzu Faransa za ta liƙe ambassade kinta ta Niger ta nan ga. Tous les agents seront licenciés, kamar tun ma'aikatan da adda ko za a sallama su, tunda suka ce eh yanzu zaman su ba yi, gashi ba su mission da mune, ina ruwan mu. Mu ana so daga da hatta su tsira kan mu ƙara gamuwa da ƙasar Faransa, ƙasar matuta. Kun ba mu yafe musu ba abin da suka mana, ba mu yafe musu wanga terrorist da ƴan uwanmu da suka kashe, kuma Allah sai ya fidda mana hakkinmu. Kuma wallahi wanga shikenan mun fa da mu da France fa shikenan fa, mutane su san da sani da mu da su shikenan, sai can su karata. Me suke ba mu? Wai har ina jin wai wurin suna cewa in Faransai sun te wani matsala. Wallahi jama'a, France kun ga da kuka gani wani gari ne kamar biskan ma harkar kere-kere France wanda gabata da ƙarfi. Masana suka ce France bisa abu uku take da ƙarfi. Na farko aka ce bisa kwalago, wai ado wanga a sa riga da wango, suna ce mishi Fashion Week, dan shine ake cewa Paris capitale de la mode, wai Paris wajen ado. Abu na biyu, fulan gastronomy. In kun ji an ce gastronomy, wai kamar wajen dafuwa, wajen su ci maka su ranga, aka ce su gannayen su croissant ne, su pain au chocolat, France tana da ƙarfi. To abu na uku cikin wannan wai shine babban ƙarfin ta wadda France take ji da shi, ɗan jarida. Wallahi France in amma in ka je gari ne wanda ake farman ɗan jarida na ƙarya, ya zo ya zamna ya ga ma labarai na ƙarya wanda shi da kanshi da yake karanta abin ya san ba hakan ba ne, sai ƙasar Faransa. To kun ga ƙarfin ƙasar Faransa fa kenan fa. Ga abu uku ne Faransa ke da ƙarfi. Na farko kwalago, ado, a gama wando baki da riga ja da menene. Na biyu buskan dafuwa, harkar dafuwa, a yi ruwan dafuwa a sa su menene, kun gani. Na uku shine babban ƙarfin su wanda suke ji da shi na harkar jarida. In dai a zo a kawo ɗan jarida ya zo ya zamna ya ga ma zance na ƙarya, sai ƙasar Faransa. To yanzu wurin ga abubuwa uku, ina za a gina ƙasa? Ina suke da gina ƙasa? Kuma ƙasar Faransa ba komi sai mi kuma wurin ga munafukai, gashi fa abubuwan da gare su. Kuma a ɗauka da tarihi tun Première Guerre mondiale har Deuxième Guerre mondiale, wallahi Faransa ba ta taɓa cin yaƙi ba. To ki da baki taɓa cin yaƙi ba, ki za ki zuwa ki ce ki forman mu soja sun ke su wani 3000 soldat suke ƙasar mu. Har wata nawa fa ana ta tattara kaya, sai yanzu kaya suka ida. Wai kun ce wai kuma kun zo wai yaƙin terrorist, ashe ku ne terrorist kin makaryata. Allah na nan. Kuma wallahi suna cikin matsala, babban matsala suna nan France, al'amari ya rikice musu, sun rasa ta inda za su fito ma al'amari. Kuma Allah ai ba zalimin kowa ba ne, ba su ga komai ba yanzu ta fara. To sai magana ta biyu, jawabi na biyu shi kuma Abin ga l'ONU, Organisation des Nations Unies, aka ce assemblée kinta suka can assemblée aka gamu, ga abin da suka ce wai. Suka ce la commission de vérification des pouvoirs de l'Assemblée générale des Nations Unies a reconnu le 6 décembre 2023 dernier bar, wai ga bar kin da aka ce bar A bar 178 bar 05 la légitimité du gouvernement issu des événements du 26 juillet 2023. Ita wagga wai Assemblée kin générale ta l'ONU, wai jama'a da Allah ku ji mutanen ga, wai sai yanzu suka yarda, wai suka zamna suka yi tunani suka yi nazari, sai yanzu sun amince da wanga iko namu, yanzu in suna ma taron su na Nations Unies ƙasar mu ta iya zawa. Ni na ga mutane ana cewa abun ƙwarai ne, eh abun ƙwarai ne, amma ni wanga ba abu ne wanda zan fito in yi alfahari da shi, saboda ni ga wusha mutanen ga kamar sun so ba su so ba sai sun dawo wajen mu, tunda abin da suke so, abin da ke gina ƙasarsu, abin da ke sa ƙasarsu tana ci gaba mu ke da shi. Kenan ba yiwa su mana fushi, kamar yadda kakanninmu da uwaye ke cewa ba yiwa ka mutuwo fushi, duk fushin ka dai baka ma abincin fushi. To waran ga mutane abincin su iya ƙasar ga tamu, in ba ƙarya ba da munafici. Ita wagga l'ONU kusa, wagga fa Nations Unies kusa fa in ga muku shi akai kirenta, an yi ga muku shi akai kirenta, an yi kirenta le 23 octobre 1945 da aka yi da yaƙin duniya na biyu na aka kirkiro ta. An kirkiro ta a can Francisco. Francisco wani gari ne na can ƙasar America, California, can aka yi ta. Su yanzu suka yi shiru, suka kama baki, suka zamna. Aka tura su CEDEAO, su l'Union Européenne su gani in ta samu ta samo sarari, suka ga ba sarari, sai yanzu suka fito suka kawo wani article na ƙarya. Kun ga artikulolin ga su ne fa Putin bai yarda da su ba, wanda ba wanda ya karanta su, amma kawai sai a ce eh ga article kaza, wai ga article yanzu yadda ya ce an yi bincike, eh yanzu sun yarda da wanga iko namu. Ina ga mu iko mu siya hankali. Wannan ga mutane munafukai ne. Amurka yanzu sun ga France fa ta ida musu, kenan su yanzu ƙoƙari suke, tunda aka ce akwai intérêt, Nations Unies tana da intérêt. An ce an kun ji fa an ce Nations Unies fa da Amurka take, tunda wagga fa cibiyar ta fa Amurka take, Amurka aka kirkiro ta, kenan mu fa ba za mu yarda da su ba. Kenan muna ga magabatan mu, mu yanzu wanga ƙasa da ta kama wanga hanya wanga, kan mu yarda wani ya hauda mana wata doka. Tunda yanzu kun ga irin wanga article sun fito wanga ko ba ruwan su, an kwana biyu sai su ce kuma ga wani sabon article, ya kamata a yi zaɓe a yi menene, haka haka fa suke fa, munafukai ne, da ba da su ɗari ba ɗaya, kamar kurege suke, ramukan su yawa gare su, inda har su fito ne su su samu wanga arziki namu ne, komai suna iya kirkirowa. To ta Allah ba tasu ba. Wanga gami babu kowa, ba wani munafiki, ba wani makaryaci, wani azzalimi wanda mu dai sun mu dai babbaku da an rena mu, sai dai can su ce su zamna su rubuto abubuwa su kama mana. Wanga constitution da suke da menene ƙarya suke. America nan lokacin da take wanga hali namu na ƙasa, tunda mu bamu tashi ba, akwai president kin da ya wajen 14, akwai president kin da ya wajen abin ga, sai da suka daidaita ƙasar su aka san yanzu an hau da foundation, sai aka fiddo tsari na mandat biyu. Baka muce wanda mandat biyu, kai premier mandat, kai deuxième mandat. Mu kuma ƙasar mu aka zo aka sa mana mu Afirka mu da bamu tashi ba. Sai shine in kai premier mandat, deuxième mandat, ina za a isa a gina ƙasa? Galan ƙasa ba ɗaki bace, ƙasa ba gida bane. Ƙasa wagga tana son lokaci a gina ta, hau da foundation kenan, an hau da ma wani, an kawo wani shugaban ƙasa, puf, hanyar za bi. Amma mu ina Afirka kullum sai coup d'état, wanga ya zo ya kama wanga, su sa mai yana cin bashi, in ka hawo ka ce wanga ya ci bashi, sun kama da dai rikita. To insha Allah wanga gami gariruwan uku da Mali da Burkina da Niger sun yi tsaye, kuma Allah na tare da mu, malamai na addu'a, kowa ya kama. Insha Allah ba za mu kumya ba, sai an yi abin da za a zauwa a gani, sai an yi abin da mutanen ga sai sun yi mamaki ga ƙasashen ga Afirka namu, yadda za mu tashi mu gina ƙasar mu. Sai dai muna ga manyan mu su ƙara yarda da wani chantage, saboda me menene abin murna wai dan an ce l'ONU wai yanzu wai ta yarda, wai ta gane, ta yarda da wanga iko namu. Shekara 4 da wata 4 da muka sha muna shan wahala, magani ba shigowa, wuta ba shigowa, ba ta yi magana ba. Sai yanzu da ta ga sarari ya fara zawa, dama ta fara zamuwa, ita munafika za ta zuwa ta ce ta yarda da wanga iko. Sai jawabi na uku, shi kun president kin Benin Patrice Talon, munafiki wanda France ta tura da CEDEAO suka tura, ya fito ya magana gaban assembly. Wallahi in kun ga da gwara yake hararen shi, wani sa wani kallo haka suke mai. Yace shi yanzu ya neman sarari da Allah a shirya. Shi yanzu yace ya ba Cani wuka, ya ba Baba Cani wuka da nama, a samu a buɗe iyaka. Wallahi Benin ba komi, Allah ya ba ku bahar, amma kuma Allah bai ba ku abubuwan da za su zubowa bahar kin ta ci. Su ta ci bahar kin in tana ciwa. Wallahi for ya mutu tun da Niger ce. Yanzu yace dan Allah da Annabi Samu a daidaita, yace gari ba komi, yace cikin garin nashi a ga mutane, a ga Baba Cani ya buɗe iyaka. Yanzu shikenan komi ya wuce. Yace kudeta ma lokaci ne, sanction lokaci ce. Yace shi yanzu shi in wajen shi ne, shi ya ba da kai bori ya hau. To sai magabatan mu su gai. To jama'a, mun zo wanga ƙarshen shiri na. Ina ga mutane su yi hankuri. Kun gani dai ni ina hau da labari dai ba kullum nake samun aiki nake ba da dama in zo ta an gayi labari in zo in zamna in fassara shi bayi dan shine na bari sai da suka ɗan taru. Yau da na samu dama na ce sa in ga muku. Allah sauko mana kwanciyar hankali a waga ƙasa tamu. To wani mutum wanda za ya zawa da wani mugun nufi ko wata muguwar aniya ga waga ƙasa tamu, Allah kai ba shi iko. Allah sauko mana kwanciyar hankali. Wanda suka ga yin gidan gaskiya kuma Allah shi kansu, Allah kai musu rahama kabarin su. To madalla, sai an jima.
To Allahumma amin, ilahu jalla mai duka ya amsa wannan addu'o'i na wannan bawan Allah. Mai sauraro, ɗan takaitaccen rahoto ka saurara daga bakin wani bawan Allah daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda yake batutuwa akan abin da ya shafi munafurci da kuma zagon ƙasa da ƙasar Faransa ta yi wa jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka lamari ya sha bamban, ana ta farin ciki sakamakon ɗebe sojojin ƙasar Faransa da aka yi rankwatakaf a jiyan nan, wanda a yanzu haka babu soja ko ɗaya na ƙasar Faransa a jamhuriyar Nijar. Lamari dai ya fara yin daɗi sakamakon ganin cewar 'yanci ya ƙara samuwa a jamhuriyar Nijar. Janar Abdurrahmani Tchiani zai taka cikin isa da kuma ƙarƙashin jagorancinsa tare da ƙungiyarsa ta CNSP zai tafi da mulkinsa cikin kwanciyar hankali. To muna roƙo ilahu jalla ya dafa masa. Haka zalika ƙasar Amerika su ma dai akwai wani abu a ƙasa kamar yadda wannan bawan Allah ya bayyana a cikin wannan rahoto nasa. Kuma haka zalika ƙasar Benin, sakamakon buɗe boda da ta ce za ta yi don jamhuriyar Nijar su dinga shige da fice da zirga-zirga wajen shigo da kaya, sai gashi dai ƙura na ƙara tashi, inda ake zargin shugaban ƙasar nasu Patrice Talon da yi wa al'umma zagon ƙasa da shige da fice da sa hannun ƙasar Faransa a dukkan wannan lamari, domin al'umma na ganin makirci ne ake so a shiryawa jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai wannan rahotanni suka zo daga bakin wannan bawan Allah. To muna roƙon ilahu jalla mai duka ya ci gaba da tonawa al'umma asiri wanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar, haka zalika munafukai ne, azzalumai ne. To Allah ga kaka su in masu shiryuwa ne, Allah ka shirya su a samu a daidaita, a gudu tare a tsira tare. In kuma masu shiryuwa ne, Allah kai ka sanya za ka yi da su. Allah muna godiya, muna ƙara godiya a gare ka da ka ƙara zaunar mana da ƙasashenmu lafiya, ka ƙara shige ma talakawan jamhuriyar Nijar gaba wajen ganin cewar shugabansu Janar Abdurrahmani Tchiani ya riƙe su hannu biyu, ya kuma yi abin da ya alƙawarin yi a ƙarƙashin jagorancin nasa. Muna roƙon ilahu jalla ka dafa masa, ka taya shi, ka kuma yi masa, ka hana shi sauka daga kan turbar adalci. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen tsokacinmu da kuma takaitaccen rahoton mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi sahihi ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.